أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mun yi bayani akan abin da damuwa yake sababawa da farin ciki da baƙin ciki da firgici duka a jikin mutum. So yanzu za mu ɗauki zuciya ita kaɗai, mu yi bayani akan irin sabubba da yake jagwalgwala ta ko yake haifar mata waɗansu cututtuka wanda dukkan jiki zai iya ɗauka, saboda zuciya ita ce mutum. Idan har aka ce yau zuciya ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, sannan idan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Abu na farko da ake iya gane matsala wadda take ta zuciya. Farko, zuciya ita ke raba jini gaba ɗaya a jikin mutum, sannan kuma tana ajiye jinin shi karan kansa. Idan har aka ce zuciyar mutum ta taɓu, alamomin da ake iya ganewa na farko tana ɓangaren hagu ne. So suka, mutum zai ringa jin suka a nan inda nake taɓawa ta ciki, sannan zai ringa jin jijiya wani lokacin ta nan tana riƙewa, sannan hannun shi ma zai iya jin yana riƙewa, zai kuma iya jin sukan nan ta baya, sannan zai iya kamuwa da kumburi wanda yake na hannu, fuskansa ma zai iya tasawa. Na farko, zuciya tana iya rasa jini wadatacce wadda za ta raba ma jikin mutum. Idan ta rasa jini, shine yake janyo wannan kumburin hannu da kumburin fuska da kuma suka wanda yake na ita kanta zuciyar. Wani lokacin mutum har ya ringa tunanin kamar ulcer ce. Sannan idan jini ya yi mata yawa, wani lokacin jijiyar nan za ta ringa harbawa, za ta ringa sa ciwon kai, za ta ringa sa jiri. Sannan idanuwan mutum za su ringa yin dindimi-dindimi. Abubuwa guda biyu kenan. Hakanan idan ta yi sanyi, mutum zai ringa jin irin dindirindim ɗin nan, numbness kenan ake ce mai, ka ji kamar hannunka yana sagewa ko kuma ka ji gaba ɗaya jikin dai babu daɗi. Wannan kenan. Sannan tana kumbura, zuciya tana kumbura, sannan hanyoyin wucewan jini nata sukan toshe. Duk wa'innan akan iya gane su ne a lokacin da mutum ya zo bacci, da yanayin baccinka kaɗai da kuma yanayin natsuwarka. Idan ka yi tafiya, ya kake yin haki, ko a'a kana yin tafiya idan ka ɗan yi aiki ko wani abin da ya danganci haka, duk za ka iya gane lafiyar zuciya, saboda ita take pumping ɗin jinin. Idan kuma ya zamanto ba ta iya pumping ɗin jini, ko kuma a'a ta buga jinin iska, ta buga jinin ya ta raba ma gangan jiki, so dole mutum zai ji yanayi na canje-canje. So mu sani abin da yake iya taɓa zuciya kai tsaye, na farko akwai baƙin ciki da damuwa, kamar yadda muka ce yana taɓa liver. To liver ita take taimaka ma zuciya wurin ajiye jini a gargajiyance. Don kar wanda yake misali ya san ɓangaren abin da ya shafi likitanci na zamani ya ce wannan ya saɓa, to ilimi yana da faɗi. Wannan a gargajiyance muke magana. Aha. So idan har haka ya kasance, me ya kamata mutum ya yi? Ya dinga samu yana hutawa, bai ɗaukan ayyuka waɗanda suke masu yawa. Ko magana abin da ya shafi kusanci na iyali, ƙoƙari ake a ɗan taƙaita shi, saboda shi kanshi yana janyo wannan gajiya. Sannan bugu da ƙari, baccin mutum, duk abin da zai sa ka bacci sai ka kusanto da shi. Sannan kar mutum ya ringa ƙoƙarin ajiye abubuwa yana kwana da su ya tashi da su. So wannan shine mataki. Ba za mu ba da magani ba, saboda matsala ta zuciya matsala ce wadda ta shafi rayuwa wadda take ta ɗan adam gaba ɗayanta. Kamar yadda na ce, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Idan muka ce za mu ɗauki wani abu mu bada online wanda za a yi amfani da shi na ɓangaren abin da ya shafi zuciya, kamar yadda karkasuwanta yake na cututtuka, karkasuwan cututtukan da yake damunta, so haka magungunan su ma suka karkasu. Babu yadda za a yi mu ce idan ta yi kaza kaza za a yi amfani da shi, saboda sababin cutar na kowa daban ne. Wala Allah sababin cutar wane da wane daban-daban ne, amma kuma cutar salanta iri ɗaya ce. Nan so da yawa shawarwari sukan taimaka ma zuciya kashi 50 cikin 100, sannan magani ya ƙarasa sauran. To a nan zan tsaya a Amma dukkan wani wanda yake da buƙatar wani ƙarin bayani ko wani abin da ya danganci haka, ko kuma maganin ma yake da buƙata, zai iya tuntuɓar mu. Akwai magunguna da yawa da muke da shi, don muna da wannan kafa tamu tana da kamfani wadda take production na magani, tana haɗa magunguna. Ba za mu fara talla ba a yanzu, amma dukkan wani wanda yake da buƙatar wani magani, ko mai siya ko mai amfani da shi, mai siyarwa, to insha Allah zai iya tuntuɓar mu a koda yaushe. Sannan masu buƙatar shawarwari ko ta mu'amala yau da gobe ko ta kiwon lafiya ko akan abin da ya shafi addini, in Allah ya so ya yarda za mu ba su ansa daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Idan abin ya fi ƙarfin mu, za mu ba su shawarwarin hanyar da za su bi don neman mafita. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi subscribing, a yi sharing, a kuma yi comment idan an ga akwai wani abu da ya kamata a sanar da mu. Masu.